لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال، شط لجميل الأحلام. ليس الدين كما تخشاه، ذا ممنوع ذاك حرام. فالإسلام جميل حقا، هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر. فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a masu kallon mu a duk inda kuke, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Duniyar Matasa a cikin wannan tasha tamu Wisal Hausa TV, tasha mai albarka wanda ke kawo muku wannan shiri domin tattaunawa da ku akan harkoki da kuma abubuwa da suke da alaka da matasa, domin wayan musu da kai, domin kuma su ilmanta su amfana da abubuwan da za su ji daga 'yan uwansu matasa. A yau kamar kullum mun zaɓo muku wani kyakkyawan maudu'i domin mu tattauna a kan shi. Wannan maudu'i shine a alaƙar matashi da siyasa ta ɓangaren a musharaka, ko kuma matashi ya kamata a ce ya shiga harkokin da suka shafi siyasa, ko matashi kamata yi a ce yana gida yana karatunsa, ko kuma yana harkoki na kasuwanci ko kuma noma, sai alakan shi da siyasa kawai ita ce ya zo ya kada ƙuri'a a lokacin da aka ce za a yi ainihin zaɓe. Wannan maudu'i ne wanda yana da mabambantan ra'ayoyi ta ɓangaren manazarta da masu tafka muhawara a kan haka. A yau insha Allahu kamar kullum mun gayyato muku mutum biyu daga cikin matasa wanda za su tattauna da ku mu ji ra'ayoyinsu akan alakar matasa da siyasa. Baƙonmu na farko shine Malam Abbas Tukur Ahmad, wanda yake mutum ne mai nazari akan abin da ya shafi harkokin siyasa, kuma ya kasance ɗaya daga cikin matasa masu tasiri a cikin garin Bauchi. Malam Abbas, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Masha Allah. A bakonmu na biyu shine Malam Attahiru Muhammad Marnona, shi ma ɗalibi ne kuma manazarci mai bincike akan harkokin abubuwa da suka shafi matasa da kuma abin da ya shafi siyasa, musamman a ƙasar Hausa. Malam Attahiru, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. To, da farko Malam Abbas, akwai wata matsala da zan so in buɗe wannan shiri da ita. Shine wasu mutane suna ganin ma asali a siyasa ita ce mutum ya je ya kaɗa ƙuri'a, ko kuma mutum tsakanin shi da ainihin waɗanda aka zaɓo ko kuma wanda suka fito suna neman wata kujera ko wani mataki na shugabanci, alaƙan shi da su shine ya ji yana son wani a zuciyan shi, idan lokaci ya je ya kaɗa masa ƙuri'a ba tare da ya kasance yana da alaƙa da fati ko kuma yana da alaƙa da wani agent ko wani abu wanda yake da alaƙa da ƙungiyoyin siyasa ba. Wasu suna da wannan ra'ayin, wasu kuma suna ganin a'a, ai kamata ya yi a ce matashi ya yi dumu-dumu, ya kutsa, an yi turmutsitsi da shi akan abin da ya shafi siyasa. Malam Abbas, menene fahimtanka akan shi kanshi ma'anan siyasa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai ina mana barka da warhaka.
Masha Allah.
Sannan kuma kamar yadda ka ce, fahimta na ga siyasar matasa, lalle lalle ni bana fahimtar cewa matashi kawai ya je dangwale ƙuri'a ya dawo gida shikenan ya shiga siyasa. Da yin hakan ya shiga siyasa. Ina fahimtar cewa matashi ya shiga cikin siyasa a dama da shi, abin da shafi harkoki na fati, har ta kai ga an kai ga gaci. Kusan ma asali ma a iya cewa matasan ma su ne kashin bayan siyasar, don in ba su siyasar ba ta yiwuwa.
Masha Allah. Oh.
So ka gani ina cikin masu fahimtar cewa gaskiya matasa su shiga ciki a yi da su sosai, don su ne manyan gobe. Watan wata rana su ne za su zamo su ne manya. So in ba su shiga ciki so ga yadda manyan ke yi a yanzu ba, to su lokacin su ya zo abin zai zamo ya zama musu da wuya. Zai dan musu wuya gaskiya har ga Allah. Za a iya samun kurakurai.
Kake ganin kamar wata makaranta ce da kuma wani mataki wanda za su goge su kara.
Siyasa makaranta ce sosai.
To ba laifi, Malam Abbas, za ka dawo ka kare mana wannan ra'ayin nan gaba insha Allah.
Siyasa makaranta ce.
Malam Attahiru, Kai menene fahimtanka akan abin da ya shafi ma'anan siyasa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da warhaka. So ma'anan siyasa dai shine shugabanci ko kuma wata hanya wacce ake biya domin cimma shugabanci. Mu a wato ma'ananta a mu a Hausance misali, hanyar da ake biya domin me?
Na gane.
Domin a cimma a isa zuwa ga shugabanci shine siyasa.
a isa Na fahimta.
So ni nawa ra'ayi game da abin da ya shafi siyasa da kuma matasa, abu na farko shine a dole mu san suwaye matasa tukun, daga shekara nawa zuwa shekara nawa shine matasa.
Amma a fahimtar ka, misali idan mun kalli fahimtar Malam Abbas, kai kana ganin cewa dole sai matashi ya kutsa an dama da shi kan wannan hanyar da ka faɗa ita ce hanyar isa zuwa ga shugabanci, wannan shine siyasa? Ko a'a, kana da fahimtar cewa misali kawai matashi idan ya ɗan yi wata alaƙa ta sama-sama wanda ba ta da zurfi misali a harkan siyasa, ana iya kiran wannan siyasa? Bari in baka misali saboda ka bani amsan da kyau. Yanzu misali kaman a irin ka ɗauki matasa su maka bangan siyasa, shin wannan siyasa ne a wurinka ko ba siyasa ba ne?
To gaskiya ni abin da ya shafi siyasa irin wacce matashi ya shiga ya yi dumu-dumu da ita, so gaskiya ni ba shi nake goyon baya ba, ba shi ne ra'ayina ba. Ra'ayina shine matashi ya mai da hankali wajen wato kawwana kanshi, ko kuma mu ce wato yi ma kanshi tanadi na ilimi da na wato rayuwa kafin cakuɗa cikin irin waɗannan matsalolin na siyasa.
Tanadi musamman. Na gane.
Ba shakka akwai buƙatan cewa matashi daga ya fita ya jefa ƙuri'a. Wannan abu ne mai kyau, ko kuma ma a ce kusan ya zama wajibi a yanzu.
Ƙwarai.
So amma shiga siyasa irin a shiga a rinka hawa motoci sai wane sai wane, so in dai shi wannan gaskiya bana goyon bayan shi.
Baka goyon bayan wannan, kuma ba shi ba ne ma'anan siyasa.
Eh, bana goyon Eh, kuma ba shi ne ma'anan siyasa ba.
Ba shi ba ne ma'anan siyasa a wurinka. To a gaskiya ga dukkan alamu yau na lura abin nan din namu za a tafka muhawara sosai, saboda na ga kamar kun so ku yi hannun riga kai da Malam Abbas, saboda shi kaga yana ganin cewa matashi ya dumu-dumu, bal shi yana maganin kamar wata hanya ce wanda ko kuma wata makaranta ce ta musamman wanda za ta gogar da matashi ta yadda zai zama jagora kuma zai zama wani abu a rayuwa. Kuma yana jin cewa ma shi Malam Abbas cewa matasa su ne ƙashin bayan al'umma kuma da su za a dama. Malam Abbas, Malam Attahiru ya saba maka akan wannan ra'ayin. Zan so a gurguje misali ka bani wasu daga cikin misalai wanda kake ganin kamar misali ne na tasiri mai amfani akan abin da ya shafi shigar matashi cikin harkokin siyasa.
To, da farko dai kamar yadda Malam Tahir ya faɗa, shi ita siyasa hanya ce wacce take kaiwa zuwa ga shugabanci, ma matakin gunduma ne ko mataki na local government ko kuma mataki na jiha ko na ƙasa gaba ɗaya. To, har ga Allah, idan ka dubi siyasa a yadda take a yanzu, kusan ba wani mataki na siyasa da za ka iya cewa matasa ba su da wata rawa da suke takawa ciki.
Na fahimta.
Kamo daga matakin fati a kai ga wato irin inda ya forming party tukunna, sai an nemi suwaye matasan a cikin ma shi ga ana ma nasartawa a ce wani shine youth leader. Kusan kowace fati a siyasance tana da shugaban matasa nata.
Amma a hasashen kamalan, wani tambaya ya faɗo min: matashi kai a fahimtanka yana farawa daga nawa zuwa nawa ne, saboda mu samu yawa a ganin ka harkan siyasa?
To, Haddada matashi ina ganin heri harkar siyasa.
A siyasance misali.
Dan a baya mun ce mun haddada matashi a irin shirinmu na irin abin da muka zo gabatar a nan da duniyar matasa. So ina ganin a siyasance matashi shine mutumin da ya fara tun daga shekara 18 a Najeriyance, wadda daga kan shi ne ake fara dangwale ƙuri'a. Abu da ya fara daga shekara 18 zuwa shekara 35. 30 in ya ɗan yawa ya kai da 5.
Na gane.
Ya gama haurawa ya kai da 5. Amma dai a asali, ko da ke A siyasance su ba su fassara wannan da matsayin matasa ma. Suna fassara matasa da shi ne wanda suke shigowa youth a yi forming abu da su, matakin matakar cewa da su ba 'yan takara ba ne.
Wataƙila irin
Har dai ba za su yi takara wani abu ta su ake kira matasan siyasa. Amma mutum in ya kai shekara 35 misali kuma sai a ce wannan ya bar layin matasa a siyasance.
ya fito wani takara, Na gane. To, Malam Tahiru, kai kana ganin wannan shine matashi misali a harkan siyasa? Saboda kaga a baya kai kana ganin asali matashi ya kamata ya mai da hankali kan abubuwan da ya shafi rayuwarsa da sauransu. So idan ka kalli shekara 18 kamar yadda Malam Abbas ya faɗa zuwa 35, za ka ga mataki ne wanda a ciki za a samu wanda wani bai kai ko ina a rayuwa ba, bai gama karatu ba da sauransu. Amma an ka kalli shekara 30, wani mai baiwan zuwa 32 da uku za ga ya gama jami'a. To irin waɗannan mutanen su ma matasa ne a wurinka? Kuma su kake nufi da wannan maganar naka?
To gaskiya waɗanda nake nuhi da matasa ni a wajena su ne daga shekara 18 zuwa shekara 30.
Na gane.
Wa'annan su ne matasa a wajena. So ire-iren wa'annan mutanen ba na goyon bayan su zo su cakuɗa cikin al'amuran siyasa. Cakuɗa irin wacce ta wuce wato a jefa ƙuri'a da makamancin wannan.
Ma'ana baka ganin misali ɗan shekara 22 misali ya fito takarar kansila, ya tattaro abokan shi su zo su yi ƙoƙarin su samu mai
In ka duba shi abin da ya shahi ita kanta tsarin mamulki na ƙasashenmu, in ka duba musamman yanzu a Najeriya, asali ba a ma yadda mutum ya je dan majalisar wakilai ba sai ya haura shekara 30. Ba a yadda ya je majalisar dattawa ba sai ya haura shekara 35. So kaga su kansu wato sai ya zan manyan kujeri waɗanda ƙasa an ka damu da su misali a cikin ƙasa, su ne suke tahiyar da ƙasa. Tsarin mulki na ƙasan bai yadda waɗanda masu irin waɗannan shekarun su hau ba. So kaga me wannan yake nufi? Yana nufin kenan in ɗan shekara 25 ko ƙasa da haka, 22 da uku da huɗu ko 18 da sauransu, in ya zo ya shiga siyasa, ma'ana zai shigo ne kawai ya yi ihu a ciki. Asali shi ba a ma yadda ya je ya hau wata kujera ba.
Na gane. To amma ai ina tsammanin kamar a fahimtar mutanenmu
Zuwa shekara 25 kawai dakata.
Zuwa shekara 25 wannan an yadda kansila, mutum ya yi kansila.
Matasa sun dawo daga shekara 25 ƙasa kenan.
Shekara 30, saboda me ba a yadda zuwa shekara 30 ba a tafi majalisan ƙasa.
Eh, to amma Malam Tahir, ai za a iya cewa misali fagen siyasa yana da faɗi. Wani za a ga zai iya zama misali shugaban matasa, youth leader, abinda suke ce ma youth leader misali a harkan siyasa, kuma ya zama na cewa yana da ƙarancin shekaru, banda kuma irin su kujerun da suke da alaka misali da kansila wanda ba su da wancan sharuɗa wanda ka faɗa misali, da kuma wasu abubuwa wanda yake su ma musharaka ne a cikin harkan siyasa, amma kuma ba su da alaka da kama wata babban kujera don shugabanci misali. So kaga kamar yanzu akan wannan kenan akwai matsala kenan ta ɓangaren abin da ya shafi misali adadin matasa, musamman in mun lura da yanayin bincike na duniya. Misali in aka ce gaba ɗaya mutane a kowane irin gari, misali dattawa ne ko kuma matasa ne ko kuma ƙasa da matasa, misali inda zan maka wannan tambaya, me zaka ce? Su wani adadi ya fi yawa?
To Matasa sun fi yawa.
Shakka matasa sun fi yawa.
So abin da nake so, abin da yasa na ce maka ni bana goyon bayan irin waɗannan mutanen matasa su shiga dumu-dumu da siyasa, shine waɗannan shekarun na 18, 20 har a kai irin zuwa shekara 30, shekaru ne waɗanda asali wato ilimi wanda shine gishirin zaman duniya, shine ƙashin bayan mutum. A shekaru ne waɗanda su ne mutum yake ilimi a ciki. Misali galibi zaka iske yaro idan an haife shi zuwa shekara 6 zai shiga primary school.
Ƙwarai kuwa.
Bayan shekara 6 zai kare zuwa shekara 12 kenan, sai ya shiga secondary school. Zuwa 18 sai ya kare Ya ƙare secondary school. Kaga daidai wannan lokacin zai yi ƙoƙarin ya yi JAMB ko kuma ya abin, sai ya yi ƙoƙarin ya shiga jami'a. Idan daidai wannan lokacin sanda ya shiga, kamar yadda shi Malam Abbas yake son ya ce yana goyon bayan a shiga siyasa a wannan lokacin, ba a jefa ƙuri'a yadda nake abin nan ba, daidai wannan lokacin shin zai je ne ya shagala da, wato ya mai da hankali wurin yin medicine ko wurin karanta law misali, ko kuma wurin karanta political science, wato kimiyyar siyasa?
Kimiyyar siyasa.
Shin zai yi wannan ne a ilmance, ya zo ya shiga siyasan da ilimi lokacin da ya samu ilimi da zai bayar da tashi gudunmuwa, ko zai zo ne kawai ya gama secondary school, shi kai ne bai gama galibi kila ko da ma turanci bai gama ƙwarya ba, shi kenan ya zo wanda shi ne ake ta yadda majalisu da abubuwan da suka shafi ba da gudunmawa a ƙasa, shi kenan sai ya zo ya shiga siyasa a daidai wannan lokacin, ya mai da hankali a je yau ana da meeting ƙarfe kaza, ya je ya halarci wannan meeting.
Abin da ya kamata misali, Amma malam, kafin nan,
Na'am.
Zan shigo a nan. Zan shigo a nan.
Amma malam Abbas, kafin ka to, bismillah, bismillah.
Yana da muhimmanci. Malam Tari ya manta cewa wato ita siyasar nan tana da lokaci wato ƙayyadajje, tana da lokacin da yake ƙayyadajje ne. Akwai lokacin da ake gudanar da ita. Misali, akwai shekarun da ake yin zaɓe a kowace ƙasa, aka yanke bayan shekara 4 ko shekara 5 za a yi zaɓe. Ka fahimta? So kamar wani zamani ne ake, wani lokaci ne ake dan yankewa na wasu watanni, shekara 1 ko shekara 2, a zuwa gudanar da zaɓe. Shi na lura cewa
Malam Abbas, Malam Abbas, gaskiya
ina zuwa.
Ya da
Na lura cewa shi kamar yana so ya ce wato ni ina gwada cewa yaro ya ajiye karatunsa gaba ɗaya.
Eh, to amma Malam Abbas, shi fa abin da Malam Attahir ke cewa fa ita siyasa ba ta da lokaci, Malam Abbas.
Ya zo ya shiga harkar siyasa. Haka nake Ba ni ba ni ba ni a tana da lokaci a wajena.
Ba ai ba ta da
Siyasa tana da lokaci.
Akwai lokacin da za a ce kawai lokacin, ma'ana yanzu misali, kamar yadda makaranta ke da lokaci da safe, siyasa tana da irin wannan?
Misali. Ba wani a wannan ka kawo maganan kamar lokacin safe kenan, amma makaranta tana da ƙayyadajje, tana da shekaru wato ƙayyadajju, wadda misali yanzu ƙayyadajje wadda in ka fara shekara na ɗaya, misali gama shekara na huɗu, kamar jami'a kenan.
To ai shi yana
To ga ɗalibin da yake ya fara jami'a, misali, don ka san mahimmancin siyasa gare su, musamman irin jami'o'i namu na Najeriya, tun a cikin jami'a ake fara siyasa. Wato mu mun kayyade, mun wato anan mun takaita siyasar ne da cewa ya kawai na zuwa aje a shi ko ciyaman ko kansila ko wani abu ne.
Akan abin da ya shafi zaɓe
Amma ana siyasar hatta cikin makaranta. A nan ne ake zuwa a ce an zaɓi student union president, sakataren ƙungiyar ɗalibai na kaza, shugaban Wannan shi Sosai sosai.
Kuma kana ganin za su yi karatun da ya kamata, Malam Abbas?
Me yasa a cikin
Gaskiya ina da ina ina da
me yasa a cikin jami'o'i a Najeriya muke da senate kuma ɗalibai suna sharakawa ciki?
Eh, amma bari mu ji me Malam Attahir ke so ya ce.
So na farko dai abin da Malam Abbas yake son ya ce cewa wai a siyasa mutum akwai wani lokaci ƙayyadadde da take da shi, misali bayan shekara 4 ko abin nan, gaskiya ni ban na saba ma wannan ra'ayi.
Aha, saboda me?
Ko ba gaskiya ba? Yanzu idan muka duba misali a mu dibi mu Najeriya misali, ko ba mu dibi Najeriya irin Najeriya ko jamhuriyar Nijar, ƙasashen mu dai na Hausa, ko Ghana misali. Yanzu bara an yi zaɓen shugaban kasa a Najeriya.
Yanzu haka ma ana zaɓen kasa a Nijar.
To, To kaga yanzu an yi zaɓen shugaban kasa a Najeriya, an ƙare wannan zaɓen shugaban kasan. To za ka ji ba a ƙare wannan ba sai a dawo maganan kuma wato naɗa cabinet, ko mu ce majalisan zartarwa da sauransu. Har yanzu 'yan siyasa za su ci gaba da tattaunawa. Ba wai siyasa ya taƙaitu ne kawai a jefa ƙuri'a, a ci zaɓe ko a ci zaɓe ko a faɗi ba.
a ci zaɓe ko sai wani lokaci.
Shi wanda ya ci yanzu zai dawo ya za a yi a kafa gwamnati. Kwanan baya nake saurari, na karanta ma a jaridu da dama, matasa suna korafi a Najeriya cewa ba a ba su mukaman da ya kamata ba, suna ta taruka da sauransu. Kaga wannan ya nuna cewa ba wai da an ƙare zaɓe shikenan an ƙare harkan siyasa ba.
gama siyasa. To
Ba shi bane. Sannan bayan wannan za ka tarar zaɓen shugabannin fati, an gane ko? Zaɓen shugabannin fati ana yin shi ne bayan general election.
Kafin wani general election ya zo.
Wanda shi
So yanzu za a zo, yawwa, wani abu ne na siyasa. Za a zo yanzu, bayan yanzu wannan zaɓen, zuwa shekara 2 nan gaba za ka ji kuma an zo ana maganan, zuwa shekara 1 nan gaba za ka ji an zo ana maganan shugabanni na fati lokacinsu ya ƙare. Sannan kafin ma wannan, shi ma bayan wannan, in muka duba, ana cikin gwamnati za a iya zuwa wata kujera, wani dan majalisa ya faɗi ya mutu, ko kuma a yi impeaching din.
Wasu dai abubuwa
a yi recalling ɗin shi, tunda duk constitution ya ba da dama a yi, sai a dawo a ce za a yi sabon zaɓe, ba za a jira zuwa wannan shekara.
za a yi sabon Kai kana
Da haka ɗalibi, wato yaro wanda yake a wa'annan shekarun, tabbas dole zai fita ya ra'ayin shi, ba a hana shi hito ya ra'ayin shi ba, amma shiga dumu-dumu ya zan gashi shine so ba shi ya yi cancanta yaran mu su yi a wannan lokacin ba. Ya yi cancanta su mai da hankali wajen karatu.
Shi Malam Abbas,
da abin nan. Sannan maganan jami'a da ka
Malam Tarihi, ka takaita.
Yana kawo maganan karatu.
Maganan jami'a.
Makaranta ne. Ka fahimce ni?
Maganan jami'a, malam.
Mafi yawanci yanzu masu kallon mu da sauran mu za su yi tunanin cewa kamar ni ina kore cewa ka ɗalibi ya yi karatu, ya je ya shiga kawai siyasa, ko ni na bar karatu na ya shiga siyasa ne.
Ko kuma kai ɗin ka
Ba haka ba ne. Ina karatun nan, siyasar nan ba ta hana yin karatu ba. Akwai iri na iri na a nan Najeriya wanda suke shiga cikin harkar siyasar nan kuma suna karatu, kuma siyasar nan ba ta hana su karatun nan ba. Ka fahimce ni?
Na gane.
Wato shi abin da nake nufi shine ya kamata mu ainihin baza abun ne a ƙasa kowa ya gane.
Aha, to.
Don mene asalin maudu'in mu muka bari?
Na gane. Menene?
Asalin shi gundarin abun da muke magana akai shine wato alakar matashi da siyasa. A siyasance wani irin gudunmawa zai bayar? Shin in ya zo ba da gudunmawan shi daga lokaci zuwa kaza shi kenan ya kare, ko kuma kawai zai shigo cikin fati ne a kullum komai za a yi sanye da shi?
Amma Ai Malam Abbas, in baka manta ba, shi yasa muka fara da meye ma asalin siyasan, kuma me muke nufi da shiga siyasa, ko ba gaskiya ba?
shi yasa a kowace fati ya
Ka ce kai kana ganin a kutsa a yi turmutsitsi da abin da ya shafi matashi, yauwa, a tattauna da shi, a abubuwa da shi.
Matashi ya shiga, a share kan shi
Yauwa, to kaga idan haka ne, muna nan dai akan maudu'in mu, muna da bukatan gaskiya ka karo mana dalilai gamsassu wanda za su tabbatar da cewa lallai amfanin matashi ya fi rashin amfanin shi, ko kuma fa'idojin da yake badawa da tasirin shi mai amfani ga al'umma ya fi illolin da ainihin suke tabbatarwa. Amma dai kafin
Ina ganin kamar yadda na faɗa ɗazu, ya kamata kaɗan yi haƙuri, kaɗan bar ne ɗan faɗa wasu ɗan daga cikin wato gudunmawa da matasa ke bayarwa cikin siyasa. Duk da na san cewa kai da Malam Attahiru da duk mai sauraro ya san cewa matasa su suka yi contributing na kusan sama da rabin natija da muka samu a siyasar da ta gudana a Najeriya a bara. Don matasan nan su ne masu yin zaɓe, ka ce ba maza zalla ba, mata da maza, matasa su ne su suka fi yawa a wajen dangwala ƙuri'a. In ka ɗauki population ɗin mutanen Najeriya, wato in ka kimanta, za ka cewa matasa yanzu ko a wata ƙasa ma sun fi dattawa yawa.
Na gane.
Ka fahimce ni? Saboda haka dattawa su ake buƙata su yi tunanin.
Kuma Malam Abbas, duk da yake ban katse ka ba, kan ku manta fa wannan matsala ɗaya ce muka ɗauko, alaƙar shiga siyasan matashi da karatu. Wannan matsalan farko kenan wanda Malam Abbas ya ƙoƙarin ya tabbatar da cewa abu ne guda biyu wanda za su iya haɗuwa. Akwai magana alakarsa da abin da ya shafi samar da al'amuransa na yau da kullum na rayuwa. Bai kamata a ce misali, ban sani ba dai ko ra'ayinka, misali idan mutum na siyasa bai da bukatan sana'a ba, ban sani ba. A'a, za mu zo kan
Da za ka ɗan ban lokaci.
Yawa, bismillah wala Tairu, na'am.
Yanzu idan muka dubi ƙasashenmu na Afirka, za ka ga ana cewa matasa su shiga siyasa, kuma ya dace su shiga siyasa. Yanzu za ka iya gaya min gwamna ɗaya ko minista ɗaya a Najeriya da yaron shi ɗan shekara 18, 25 yake irin wa'annan yawace yawacin, yana hawa turmi, sai wani sai wani? Su kansu ba su yadda cewa matasa su shiga su yi wannan shigan siyasa ba. Domin me? Za ka ga yawa 'ya'yansu, za ka ga tun in sun tashi ma za su yi ƙoƙarin saka su private school ne.
Idan sun kare private school tun daga nursery, su zo su yi primary, in sun yi secondary, a je haka za su je jami'a ko su kai su Europe ko America.
Su ɗauke su Daga
Ka gane? Sai su ma ɗauke su a daidai wannan shekarun, sai sun kai lokacin da wato sun tara ilimi, sun gina rayuwarsu, sannan sai su yadda su dawo. In siyasan za su shiga a wannan lokacin, sun zan mutane masu tunani, ba za su je su jawo ma kansu abin da zai zo ya zama musu matsala ba. Amma yanzu
Abbas, wannan fa ba ƙaramin dalili
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
To bari ya Bari ya gama, bari ya gama, to bari mu je.
Bari in gama. Bari in gama. Ka gane ko? Saboda haka kaga abinda wannan yake nufi, yana nufin su ma kansu ba su yadda da ai me ba ‘'ya'yansu su shiga wannan abin. To kaga wanda yake cikin abu, wanda yake cin gajiyan shi, amma shi kai ne Bai sawo ɗan shi a ciki ba, bai sawo jikan shi a ciki ba.
Bai yadda.
Kaga ya nuna cewa shi ma yana ganin cewa akwai wato wasu shekaru waɗanda sai mutum ya kai su zai zo ya yi irin wannan gwagwarmayar. An gane ko? Gwagwarmayar ta siyasa.
Malam Tahir, bari mu je Abbas, yawa.
Na ji daɗi daga ƙarshe ka bani damar yin magana. Wato Malam Tahiru ya zaci matsalan shine ya riga ya takaita wai shiga siyasa a yi dumu-dumu shine kawai mutum ya je ya hau kan mimbarin siyasa ya ta cewa sai wane sai wace, zama dan barandan siyasa, dan bangan siyasa. Akwai bambanci tsakanin dan bangan siyasa da kuma matashi a siyasa. Akwai matashin da shi aikinsa kawai yanzu ka ɗauki social media for example, yana cikin abun da ya fi komai yanzu tallata ɗan siyasa. Yana cikin abun da ya fi komai tallata ra'ayi.
Aha, da kyau.
To matasa kuma su ne kusan kaso 80 na duniya da ke amfani da social media. A cikin mutane masu amfani da social media, 80% ɗinsu matasa ne.
To amma kawai da ke ka ce abin nan ba.
Ina da tambaya anan ne.
Sannan kuma matashin nan ba ɗan siyasan da daka ce mu a Najeriyance baya da wani nashi ko ɗa ko ƙani ko wa ko wani nashi wanda yake tallan shi ta social media, babu shi a
Ok, to kai kana ganin kenan ba wai Wannan
Wannan ba sharaka ya siyasa ba. Ya sharaka. Saboda haka kar mu ɗauka cewa wai sai mutum ya ji kan mimbari, kan drum, yana cewa sai wani, ko ya ɗaura ɗan kwali akan shi yana ihu sai wani ko ya ni ba kai ne bana goyon bayan wannan. Duk mutumin da zai kira matashi ya ce masa sa riga kaza ko ɗauki abu kaza, je ka yi ma wani kaza, ka ce haɗa ni da ɗanka mu je mu yi.
To Malam Abbas, kai Malam Atayar, ka yadda da wannan bayanin na ƙarshe da yi?
Na kan wannan ra'ayi.
A to ai
Amma ya haƙuri malam, ka san yanayin lokaci, bari mu je hutun rabin lokaci mu dawo, sai in baka dama idan kana da wani abu akan haka ka ƙara. To jama'a masu kallon mu a cikin wannan shiri, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo kuma mu ci gaba da tafka wannan muhawara tsakanin Abbas Tukur da kuma Attahiru Muhammad Marnona. Insha Allahu ku dawo tare da mu bayan rabin minti insha Allah.